Da ya gayyaci mutane, iyayen yara da ɗalibai, don ainihin gabatar da musabaka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a ya nuna muna ƙarshen ta lafiya. Sannan kuma tunatarsuwa ce ga ainihin iyayen yara su fahimci cewa dukiyar da suke kashewa ba ta tafiya ga banza, sannan da ƙara zaburantar da su ne. Muna tare da maye-mayen shugabanni. Da shike lokaci ya tahi, za mu ba shugaba shi gaisuwa, sannan kuma insha Allah sai a fara wannan aiki.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga shugaban halitta khairul bariya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da wannan gaisuwa ta ahlul janna, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka samu cikin mutanen aljanna. Ashabul jannati, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Allah ka samu cikin ashabul janna.
Amin.
Muna cikin watan Ramadana, wata mai albarka, wata mai alfarma, watan gafara, watan rahama, watan yantasuwa daga wuta zuwa ga aljanna. Allah, muna roƙonka alkhairin da a cikin wannan wata na Ramadana da Lailatul Qadri allati hiya khairun min alfi shahri, Allah ka datar da mu daga gare su.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ibadanmu Allah ka karɓa muna.
Amin.
Allah ya gafarta ma walidanmu. Allah kuma ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sadakar da ake yi da karatun Alkur'ani da nafalfali da ƙiyamun laili da sauransu, Allah ya sa Allah ya karɓa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wadda an ka fara wannan Ramadana da bismillahi, Allah ya sa a ƙare shi da alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya sa Ramadana ya wuce duk ya share mana zunubanmu, da ƙanana da mayya, da waɗanda an kai a ɓoye, da waɗanda an kai a bayyane, da waɗanda an ka sani, da waɗanda ba a sani ba. Allah ka gafarta mana ya rabbal alamin. Saboda akwai occasion da yawa ciki na wato azumin Ramadana, wata hanya ce ta gafara zunubai. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda yi azumi tare da imani da kuma yana neman sakamakonsa ga Allah, Allah zai gafarta masa zunubansa. Wannan wata occasion ce. Sa'an nan kuma, wa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda kuma yi tsayuwar Ramadana, shi ma an gafarta masa abin da ya gabata suwa na zunubansa, iyan nisanci kaba'ira. Allah ka gafarta muna. Sa'an nan kuma ga Lailatul Qadri da ake insha Allah fuskantowa, don ina ganin yanzu an ƙare da kusan ƙarshe na sulusi na biyu, nan da kwana ɗaya ko kwana biyu, insha Allah za a shiga sulusi na ƙarshe, wanda yake ashrul awakhir, wanda shike shine le temps fort même des mois bénis de Ramadan. Dernier décade, c'est le temps fort des mois bénis de Ramadan. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu ikon tsayuwa a cikinsa. Kuma wannan musabaka da za a yi, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa ɗalibanmu, Allah ka ba su fasaha, su ci nasara. Kuma Allah ya ƙara musu hazaƙa, kuma Allah ya ƙara musu albarka. Malamansu da mudir, shugaban wannan makaranta, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka karrama su, Allah ka darajanta su, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka sama iliminsu albarka. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. Muna marhabi da dukkan kowa da kowa waɗanda suka zo nan ga domin su girmama Alƙur'ani, domin su darajanta addinin Musulunci, su darajanta wannan makaranta. Allah ya darajanta ku, Allah ya karrama ku, Allah ya ba ku ladan wannan, Allah ya mai da kowa gidansa lami lafiya. Wannan majalisi Allah ka ƙara masa albarka. Gaisuwa ce. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nisu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, muna da agendas, abubuwan da za su gudana insha Allah, wanda buɗe taro za mu samu ɗalibi da zai mana ƙira'ar Alƙur'ani insha Allah. In ya so daga gaba sai mu je zuwa ga program na gaba insha Allah. Uzairu Abu Zaid ya zo ya buɗe mana taro da ƙira'ar Alƙur'ani.
Amshi wannan. Guda biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم، أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
نعم، حسبك، بارك الله فيك. Na'am, sai bari na gaba insha Allah, wanda muna da annashid. Muna da annashid insha Allah, wanda su ɗalibai waɗanda suke walima za su gabatar mana da annashid wanda yake kan Alƙur'ani mai girma insha Allah. Tafaddal mashkuran, waɗanda za su gabatar mana da annashid. Sunayen an rubuta. Sunayen na cikin takardar jiya. Sunan kasa.
Wanda za su nashid Binyaminu da Mubarak da Salihu Ahmadu, Sharifa Ahmadu, Aisha Suleiman, Sharifa Haruna, Rahanatu Bashir, Faiza Bashir, Hafsa Harun, Rashida Usman.
Ba mata ɗaya. Ba su ne.
Hafsa, riƙe ta to ki iya ta. To ba Faiza, wannan Faiza ta iya. Faiza, amsa to ki iya ta.
Na ta makarkata.
An ka kai ga tuba mun shiru, muna damuwa.
Lazim suma.
Haka zaki.
Zan suma.
Muna
buƙatar
To sai shigo nan. Ba ta.
Ke kake bani.
Amshi ƙyan ka ce.
Hafsa, amsa.
من الشيطان الرجيم.
Wannan bani.
Don ku ɗan matsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku ɗan matsa.
ما لهم به من علم
Amshi ke ta zaki
Ke ta zaki amsa, ba ni ba, ba amsa.
To yi magana, wallahi ke ta zaki magana, ba a zaga ba.
Mu duka nawa.
كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
هذا كتاب الله أعذب منهل عن علمه من مورد لمن استقى.
قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلق. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وديعا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تألقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فلكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لمن حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟ يا أمة القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا. ولتجعلي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تناحرا وتفرقا. ولتجعلي محكما في أمرنا وثقي بوعد الله أن يتحقق. يا أمة